Da su a hannayenmu. Allah ya sa mu yi daidai yanda Allah yake buƙata, ya ba mu dacewa mu tarbiyyantar da su, kuma Allah ya sa tarbiyyan a zukatansu. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine sakataren majalisar malamai na Gombe Local Government, Ustaz Ahmad Mai Kifi. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Musa Umar ya zo ya ja ayoyin Alƙur'ani a taƙaice. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, ina mai ƙarin godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo rayuwarmu wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, wadda muka haɗu a wannan gari na Kundulu, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Ƙungiya ce sananniya ta addinin Musulunci, ƙungiyar da Allah ya ƙaddari marigayi a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya da kafawa. Muna masa addu'an Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya Allah, ka taimaki jagoran wannan ƙungiya a halin yanzu, Fadilatu a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, tare da dukkan mataimakansa ɓangaren malamai da gudanarwa da agaji. Muna musu addu'o'in alkhairi, ya Allah ka taimake su. Allah, muna roƙonka kai mana baiwa da yi wa jagororinmu ɗa'ar da ta dace da Musulunci. Gashi mun haɗu ne a nan ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman. Muna masa fatan alkhairi da malaman da suka rufa masa baya zuwa gurin wannan wa'azi da sauran al'umma gaba ɗaya na wannan gari na Kundulun da waɗanda suka zo daga sassa daban-daban. Muna fatan Allah ka tasirantar da wannan wa'azi, ka ba mu ikon wa'azattuwa da shi, ka sa ya zama mana dalilin shigar mu aljanna da rahamarka, ya Allah. To ya jama'atar musulmi, lokacin da na zo na samu Malam Muawiya yana gabatar mana da wa'azi akan abin da ya shafi musamman tarbiyya, domin tarbiyya tana gurɓacewa, kuma lallai ne wajibinmu ne a matsayinmu na musulmai, to duk abin da za mu yi, to lallai ne mu sani mu yi shi ta hanyar a koyarwar Musulunci. Da haka duk ibada da za mu gabatar, to mu yi ta yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Haka ma in kasuwanci ne za mu yi, shi ma mu yi shi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Haka idan mu'amala abin da ya shafi aure ne za mu yi, nan ma mu yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Domin za ka samu wato wani lokaci tafiya ta yi tafiya, to sai ka ga wato wasu na ƙoƙarin koyi da Yahudawa, inda za ka ga yanayin auratayyan wasu a dacen baya, abubuwan da ake yi wanda Musulunci bai yarda da su ba. To a halin yanzu sai ka gama an bar ma na al'adar da aka sani ma ta wato wuri da muke ko a garuruwanmu, An ɗauko wata turawa wadda abun takaici ne. Hatta tun daga neman auren sai ka ga saurayi Allah ya hore masa abin da zai auren, kamar yadda manzo Allah ya kwaɗaita yana cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Sannan kuma wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. To kaga manzo Allah ya ce ya ku taron samari, wanda duk ya samu dama, wato abinda ya samu ba'a, me ba'a? Abinda zai ya shafi dukiyar auren da ɗawainiyar iyalin, to ya aure. Domin shi aure ɗin nan wato shine ya fi rintsa ido barin kallon wasu mata. A matsayinka na saurayi baligi, ka kai ka kawo, Allah ya hore ma, to ka yi aure. So da haka shi ya fi tsare farji daga barin zina. Sannan wanda bai da iko kuma to ya dinga yin azumi, don azumin zai zama masa kariya, wato sai karya masa wannan sha'awa ɗin. To kun ga nan an kwaɗaitar da mu. Alhamdulillah, yanzu za ka samu samari suna ƙoƙarin yin aure, wadda a wasu shekaru za ka ga sai mutum ya yi shekaru masu yawa. To amma abubuwan da kuma ake yi cikin auren, za ka ga mutum da zaran ya ga yarinya, maimakon ya bi koyarwar musulunci, ya tura, wato ko shi ya je ko ya tura ya je a tambaya masa izinin nema. Amma sai ka ga ba haka ba ne, a layi ne zai ganta, wataƙila a kasuwa ne zai ganta. To shikenan sai su shirya shi da ita, su zo a wajen hirar ma a saba wa Allah wajen hirar. Wa no gab ko me ake faɗi da sauran wasu abubuwa da suke. To haka da zaran kuma an ce yanzu turowa tambayar ma sai a yi ta ta jahilci. Me ta jahilci? Sai ka ga nan ma sai an kashe kuɗaɗe masu yawa, a samu motoci jeri da mashina, ana guje-guje, watakila an yi rashin sa'a, tsautsayi ya ritsa da wanda ya ritsa, sai ka ga an karya wasu, wani ma ya zama dalilin halaka. Akwai wani aure a shekarun baya da aka tafi aka jerin motoci, aka je aka yi accident, mutane da yawa suka rasu. To me amfani wannan? Wai tambayan auren fa za a je a hanyar kwami. To kaga wannan ai ba a bi karantarwar musulunci ba, shi ya jawo aka shiga wannan haɗarin. To da an bi, kaga da an zo an tambaya, daga tambayar ma ana neman izinin ba da magana ne. To idan an baka izini fa ni'ima, sai ka zo, in kun daidaita alhamdulillah. Idan kuma aka ce a'a, ka yi haƙuri, ai an riga an mata miji, to kaga shikenan sai ka tafi wani wuri. To amma duka wannan sai ka ga an zo ana ta yin waɗannan wasu abubuwa. To da zaran an zo an yi wannan, an zo an yi guje-guje da sauransu, su ma wanda aka zo wa suna murna yarsu ta yi farin jini. Alhali ko a wannan zuwa kaiwa kayan auren, wala Allah ba a san iya 'yan matan da aka lalata a wurin ba. Don me? Don haɗuwa ce, an haɗu maza da mata. Sannan kuma har yanzu da zaran an ce an ba shi dama, to shi kenan kamar an ba shi satifiket ne. In yana da mashin ya dinga ɗaukanta suna shiga inda ya ga dama, saboda wai an ba shi. To waye faɗi wannan? Wanda a hirar ma ba a yadda ku biyu ku kaɗaita ba, ya kamata a ce an samu wani yaro ko yarinya ƙarama wacce za ta zo gurin hirar, wadda ba za a mata wayo ba. In ta ga ana wasu abubuwa za ta iya faɗa. To kaga kenan wannan ashe duk rashin barin koyarwar musulunci, to shine sai kaga mutane suna faɗawa cikin haɗari, wanda kuma ba daidai bane ya jama'atar musulmi. Da haka a matsayinmu na musulmai mu girmama musuluncin nan. Ni'ima ce Allah ya mana da ya halitta mu, sannan ni'ima ce da Allah ya hore mana abin da za mu yi aure ɗin. Kaga Allah bai yi mu dabbobi ba, to ya muke yin shiga kuma irin ta dabbobi? Ya muke kuma koyi da wanda suke ba musulmai ba, Yahudawa? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Duk wanda ya kamantu da wasu mutane to ya zama irin su. Ashe kenan ya jama'atar musulmi, Wallahi mu faɗaka, ya ku iyaye, ku jawo hankalin 'ya'yanku, ku hana su wannan mugun aikin. Ya ku mawadata, ya ku sarakuna, ya waɗanda suke mahukunta masu faɗa, wato masu ƙarfin hana ɓarna. Wallahi a wajen auren rake ana ɓarna ba kaɗan ba, kuma gashi ni'ima ce. Yanzu walima ma abin ya yi ƙaranci. Idan mutum Allah ya bashi ya yi auren, maimakon walima ma, to sai a ɗebi matan kuma da 'yan mata da amaryar, sai a kama wani wuri mai tsada, a je a biya kuɗi masu yawa, a je ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye. Ko kuma wasu a unguwanni kaga sun haɗa kayan kiɗi, wato kaman kayan kiɗin arna. In layin wucewa ne, sai ka rasa yadda za ka yi ka shige, sai dai ka canza layi in ƙofar gidanka ta wurin yake. Sai ka ga 'yan matan kuma sun yi shiga ta shegantaka, babu tufafin wato na wanda shari'a ta yadda da shi. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sufanta 'yan wuta, manzo Allah ya ce, "Sinfani min ahlin nar walan arahuma." Ɗabi'u guda biyu na 'yan wuta ne, ni Allah bai nuna min su ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a wayi gari wasu mutane za su zo, wato za su riƙe bulala, kai ka ce kaurin abin nan bindin bujimi ne, suna dukan mutane ba dalili. Sannan kuma za a wayi gari kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usihinna ka asanamatil bukhtil ma'ila. Wato za a samu wayannan mata ɗin sun sa tufafi kaman ba tufafi suka sa ba, domin tufafi ne wanda yake shafin shara-shara, wanda ga alaman tsiraicinsu a fili. Tsiraitattu ne, kuma karkatattu ne, kuma masu karkatarwa, don su suke yin shigar da bata dace da musulunci ba, suke jawo hankalin maza waɗanda suke ba su riƙe musuluncin da gaske ba, fasikai, har su zo su yi lalata da su. Don me? Babu wani alamar lufaya ma tare da ita. Kansu sun sa irin a cuci gara ɗin nan, kai ka ce tozon raƙumi ne. Saboda haka, wato waɗannan, irin waɗannan ‘yan wuta ne, wato ba za su taɓa jin ƙamshin aljanna ba. Gashi ko ana samun ƙamshin aljanna tafiyar shekara kaza da kaza. To ya jama'atul musulmin, ashe wajibinmu ne iyaye mu sa lura. Ya ku matasa, akwai matasa a nan da yawa. In Allah ya hore maka abin da za ka yi aure, to in baka sani ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka bi yadda musulunci ya koyar domin kai fatan auren yayi albarka. Ya jama'atul musulmin, lokacin na san ba shi da yawa. Allah ma ka yi haƙuri. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Da haka za mu, abin da na faɗi daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Na san abin da ya zama kuskure, da yardar Allah, malamanmu ba za su bari ba, za su gyara. Muna fatan Allah ya taimake mu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga sakataren majalisar malamai na Gombe Local Government, Ustaz Ahmad Mai Kifi. Shi ma ya biyo mana ta irin abubuwa waɗanda suke wargaza tarbiyya. Wai wata posta ta MPN, an gina katanga, wani ƙato da guduma ya zo shi kuma yana bugewa, sai aka ce waɗansu na ginawa, waɗansu na rusawa. To gaskiyan al'amari, wani gala day, Mother Day, Father Day, Culture Day, ƙauyawa Day, ya Fulani Day, waye Bare-bari Day, waye waye Day, duka waye ƙirƙiro wannan banda tsiya? Sai a zo masu son wanda suke da ikon hanawan kuma sun zo sun dame mu, a yi addu'a fa malam, jama'a ƙasa fa ta rikice, a yi addu'a, wai a yi addu'a su ci. To ku gyara waɗannan layukan. In ana addu'a ana kuma hana ɓarna, ana addu'a ana hana ɓarna, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓi yannan wa'azuzzuka da ake yi, kuma Allah ya saka shi a kunnuwan bayin Allah, waɗansu insha Allah za su gyara. Allah ya mana taimako. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine Malam Abdullahi Jibrin. To kafin zuwansa za mu kira Alaramma Hamza Abubakar ya zo ya ja Alƙur'ani a taƙaice, kar ana ja da yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda da ikonsa da ƙudurarsa ya haɗa mu a wannan gari da ake kiransa Kundulunko, wato ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah ya assasa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, da dukkan waɗanda suka ba da gudumawa wannan addini ya ɗaukaka, ya haɓaka, ya yaɗu ko'ina. Allah ka gafarta musu magabata. Jagoranmu na ƙasa Sheikh Sani Yahaya Jingir, muna masa addu'a da mataimakansa gaba ɗaya. Jagoranmu na wannan jiha a Sheikh Hamza Adil Abdulhamid, wanda muke tare da shi, da umarninsa muke wannan aiki na Wazifatul Anbiya, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, ya tsare mana shi, ya kare mana shi. Jagororinmu na local governments gaba ɗaya muna musu addu'a, Allah ya taimake su. Da dukkan waɗanda suka ba da gudumawa wannan addini yake ci gaba a ƙarƙashin wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyi wanda suke ƙarƙashin Alkitabu wa Sunna a duniya, muna roƙon Allah haɓaka su, Allah ya taimake su. Kamar da muke cikin wannan tsari na wannan ƙungiya mai albarka ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take da damuwa da damuwar al'umman musulmai masu son su samu tsira, su samu kuɓuta, da waɗanda ma ake ƙoƙarin a jawo su su gane. Tana da tsari wa'azuzza da take gabatarwa, kuma alhamdulillah sai an tsara ake zuwa a gabatar. To alhamdulillah, wancan sati ko sati biyu an yi maganganu akan abin da ake yi na bukukkuna na 'yan Shi'a da saurarrakin wasu waɗanda ba waɗannan ƙungiyoyin ba da irin tasu daban-daban kala-kala. Gashi har aka gangaro akan batun wato ainihin aure da aka shirka waɗansu abubuwa wanda ba su dace da musulunci ba. To alhamdulillah, gaba ɗayanmu, kowa da kowa, Allah yana umarni, Allah yana ainihin wato umarninmu da mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka, ‘yan uwa musulmai, mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah maɗaukin sarki yana cewa, "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah." Na'am.
وأنيبوا إلى ربكم وأصلحوا بين وأصلحوا له بين يديه.
Ya'tiyakumul azabu.
وأصلحوا له من قبل أن يأتيهم العذاب ثم لا ينظرون.
La tunsarun.
ثم لا تنصرون.
To, Allah maɗaukin sarki yana cewa, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Allah maɗaukin sarki yana cewa, ku koma zuwa ga Allah. Ana buƙatan komawanmu zuwa ga Allah. Allah ya yi mana umarni, ya yi umarni wa kowaye a duniyan nan, tun daga kan annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya gangaro kanmu, ya gangaro kan kowaye, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, masu muƙamai daban-daban, in a tafiyan wannan ƙungiyar ne, malaman ciki, ‘yan agajin ciki, admin ɗin ciki, kwamitocin ciki, manya da yara, kowa da kowa, maza da mata, Allah maɗaukin sarki yana kira, yana cewa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku rungumi addinin Ubangijinku, wa aslimu lah, kuma ku ainihin wato miƙa wuya, ku miƙa wuya zuwa gare shi, min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun kafin azaba ta zo, tun kafin azaba ta duro, tun kafin azaba ta halarto, to ku koma zuwa ga Allah ku miƙa wuya. Summa la tunsarun, sannan ba da a taimaka muku ba. Ran da ta zo in ba ku miƙa kanku ba, ba ku koma zuwa ga Allah ba, ba ku koma zuwa ga addinin Allah ba, kun yi ko oho, kun yi burus, kun mance da wa'azin da aka muku, kun mai da shi abun isgili, kun yi wasa da shi, to lallai da ta zo lokacin da ba wanda isa ya taimaka maka, ba wanda ya isa ya ainihin kuɓutar da kai, ba wanda ya isa ya tseratar da kai, ba wanda ya isa ya ainihin wato taimake ka a wannan ranar. Allah yake mana gargaɗi tun wannan al'amari ya zo na azaba, to me maza masu yin auratayya, masu aure, ku fa ku gyara irin ɓarnan da kuke yi, irin taɓargazan da kuke yi. Wa anibu ila rabbikum min qabli an, wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Ku koma zuwa ga Ubangijinku, kuma ainihin wato ku miƙa wuya tun fa azaba, kafin azaba ta zo. Randa in ta zo fa ba mai taimakawa, ko a duniya ko a lahira. Allah yana iya yin kowanne, in ma fi duniya wa in ma fil akhirah, Allah yana iya yin wannan. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, wattabi'u ahsana ma.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليهم.
Ilaihim.
واتبعوا.
Ilaikum. Oh, alaikum. Ilaikum, na. Ci gaba, ci gaba, ram.
واتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم وجنة.
To, Allah maɗaukin sarki ya ce, wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azab baktatan wa antum la tash'urun. Allah maɗaukin sarki yana cewa, wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum. Ku bi abin da mafi kyawun abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Allah ya saukar mana da Alkur'ani, shine mai tsari, ya nuna mana hanyar da da mu samu kuɓuta, da mu samu tsira, da mu samu aminci, da mu samu kwanciyar hankali a duniyar da muke ciki. In mun koma zuwa ga Allah ma akwai aminci, matuƙar mun bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, mun bi abin da wato yake umarni akai mafi kyawu, domin duk wata magana, duk wani littafi na duniya, duk kowanne ne, to abin da Allah ya saukar shine hai, shine mafi kyau, shine mafi inganci. Tun kafin ainihin wato azaba ta zo muku kwatsam, ta zo muku ba kwa sani, to ku yi maza ku gyara, ‘yan uwa musulmai. A yi maza a gyara, ‘yan uwa musulmai. Saboda haka, wallahi, ayoyin Allah, ayoyin Alkur'ani da Allah maɗaukin sarki ya saukar, Allah ya saukar da shi ne don a shiryu, Allah ya saukar da shi ne don a gane, Allah ya saukar da shi ne don a fahimta.
Allah ya saukar da shi ne don rahama, Allah ya saukar da shi ne don jin ƙai, Allah ya saukar da shi ne don a fahimta, a samu a ainihin nasara duniya da lahira. Wanda duk ya bar Alkur'ani, to Allah dai yi maganinsa. Masu aure, ku fa gyara. Matasa, mu bi ƙa'idodi, mu bi dokoki, aure ya yi albarka, a samu zuriya ta ƙwarai. In an ƙi kuma, ga abin da Allah maɗaukin sarki cewa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah maɗaukin sarki yana cewa, yana umarni, yana cewa wa man yushaqiqir rasul, wanda duk ya saba wa manzo ko min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta zo mai, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan lokaci ta zo ta masa wa'azi. Shine zuwan wannan ayoyi lokacin manzon Allah da yake raye, sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar masa, ta zo ma wa'ancan al'umma wanda suka shuɗe, mu kuma zo mana a baya na zuwan wannan ƙungiya mai albarka ta Izalatul Bid'a, take karantar da irin wannan ayoyi game da abin da Allah ya saukar muku na shiriya, min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai zamanto kuma yana bin hanyar waɗanda yake ba na mu'minai ba, ba na mu'minan farko ba, ba hanyar su Sayyidina Abubakar ba, ba hanyar su Sayyidina Umar ba, ba hanyar su Sayyidina Uthman ba, ba hanyar su Sayyidina Ali ba, ba hanyar sauran dukkan ashabin Rasul, ya kama wata hanya daban, gaira sabilil mumini. Allah ce nuwallihi ma tawalla, da mu jibantar masa abin da ya jibunta na tsiya, shine na halaka, shine na bin hanyar Yahudu da Nasara, da a jibuntar masa ya ta tafi haka. Allah ce wa nuslihi jahannama ko, sa'an nan da mu ainihin jefa cikin wutar jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, lallai wannan makoma ta munana, ta yi muni ga waɗanda suke masu saɓawa wa ainihin karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka bi wata hanya daban, ko ɓangaren Shi'a ne, ko ɓangaren masu aure, ko 'yan ɗariƙa da suka kama waɗansu abubuwa daban-daban da ya saɓa wa addinin Musulunci. To ana yi fa da su ne, ana yi da kowaye wanda ya saɓa, ya bi hanya ba na muminan farko ba, ya bar abin da manzon Allah ya zo da shi, da ya haɗu da wannan halaka. Allah ya tsare mu. Saboda haka, ‘yan uwa musulmai, lalle mu gyara halayenmu ne yadda ake so mu bi don mu samu tsira, shine tsarin ainihin wato auratayyanmu. In ka ga abubuwan da ake yi babu daɗi, ana ta wa'azi, ana ta wa'azi, ana ta karantarwa a masallatai, a wajen mitin, a gurare daban-daban, a mota, a ji a ina ne, a gidajen rediyo, a TV, a satellite, a waye, ga su nan kowane lokaci cikin wa'azi. Amma in ka ga wa'yansu suna nan cikin wato kafircewa Allah Tabaraka wa Ta'ala, sun kafirce, shine Allah maɗaukin zai balaqad, Allah yake cewa bak ja'at, yake cewa bala qad ja'at ayati ko fakabto. Allah maɗaukin sarki yana cewa, na'am, Allah maɗaukin sarki yana cewa haƙiƙa ayoyinmu sun zo maka, fakazzabta biha, sai ka ƙaryata ta, ka ƙaryata ta, wastakbarta, kuma kai girman kai, wa kunta minal kafirin, kuma ka kasance daga cikin kafirai. Bayan ya faɗi wancan nadama da ba da a karɓa ba, to sai Allah ya tabbatar masa da wannan. Don haka Allah ya tsare mu, Allah shi kare mu, Allah ya ba mu ikon biyayya mu wannan littafi na Allah, mu bi dokokin da yake ciki da istinbadin malamai yadda suka tsara mana. Muna addu'a wa shugabanninmu da ainihin wato sarakunanmu da kowa da kowa, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙara mana taimako. Duk masu nufinmu da sharri, Allah ka mai da sharri kansu. Masu nufinmu da alkhairi, Allah ka tabbatar da alkhairi. Waɗanda suke hidima a hukuma da gaskiya, Allah ka taimake su. Masu zugan ƙasa, Masu munafinci, masu cutar da mu, ya Allah, kai ne mafi sani gare su. Allah ka dirkake mana su, Allah ka mana maganin su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka lalata su. In masu shirya ne kuma to, ahadahullah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin Abdullahi Jibrin Sahibu Shidda ko? Allah ya sa mu dace. Allah ya shiryar da bayinka. Allah ya sa mu dace. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine Ustaz Abdulhai Imam Sa'id, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na Gombe ta Kudu. Kafin zuwansa za mu kira Alarama Huzaifa Abdullahi ya zo ya ja ayoyin Alkur'ani masu girman daraja. Huzaifa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara rayuwarmu ta kawo zuwa wannan lokaci, muka haɗu a wannan gari mai albarka domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah ji kansa ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, na roƙon Allah ya masa rahama. Wadda halin yanzu ƙungiyar take ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah taimake shi tare da dukkanin mataimakansa na ɓangaren gudanarwa da 'yan agaji baki ɗaya, tun daga mataki na ƙasa zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da yankin cin gashin kai da anguwanni da sauran 'yan kwamitoci da ake da su daban-daban ƙarƙashin wannan ƙungiya. Muna roƙon Allah taimake su baki ɗaya. Mu kuma mabiya muna roƙon Allah ba mu ikon musu da'a wacce ta dace. Wannan aiki da ake gabatar da shi ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, jagoranmu, ubanmu, malaminmu a wannan mataki na jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, muna roƙon Allah, Allah ƙara wa malam albarka, Allah ƙara wa malam lafiya da imani, zuriyar malam Allah ƙara mata albarka. Da yan uwa musulmai, kamar yadda malaman suka saba karantar da mu, lalle aure sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda shi da kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, annikahu sunnati, aure sunna ta ce. Tunda ko manzo da kansa ya faɗi cewa auren sunnarsa ce, shin mai buƙatar aure ya kamata ya bi wata hanya ko wani tsari na neman auren ko gudanar da auren ta wata hanya daban kuma a samu albarka auren ba hanyar da manzon ya karantar ba? To kaga ashe a duk lokacin da kaga ana ƙiƙiƙaƙa a gidajen aure ko a cikin hidiman aure, tabbas Ba a bi na manzon sallallahu alaihi wasallam ba. Da mun bin na manzon, a nan tsira take, a nan samun zaman lafiya yake, a nan samun nutsuwa yake, a nan albarka take, duniya da lahira. Allah albarkaci gidajenmu baki ɗaya. Yayin wa musulmai, alal haƙiƙa, kamar yadda sakatare mai gabatarwa yake faɗa cewa wasu suna ginawa, wasu suna rusawa. Tabbas malamanmu, Allah musu albarka, suna iya ƙoƙarinsu wajen karantar da mu yaya ya kamata mu tafiyar da rayuwarmu ta kowane ɓangare, ba ma ɓangaren aure kawai ba. To amma yanzu tun da ɓangaren magana auren ake, don Allah jama'a mu duba mu gani, mu kasafta aurenmu da ake a yanzu, ka kasa kashi 100, za ka samu takaitaccen takadiri mu ce kashi 50 ko 60 da wani abu. Idan ka duba daga farkon auren zuwa a ƙulla auren zuwa a kai mata ɗakin mijinta, abun da ake yi, idan ka cire siga da addu'an da malamai suke bayan ɗaura aure, babu wani abu da ya yi alaƙa da sunna ko musulunci. Aure ne za a zo nemansa, malam, tun daga hanyar fara haɗuwar miji da matan an sake hanyar musulunci. Wasu za a haɗu a chatting ne, wasu za a haɗu ne a hotel, wasu ma a airport suke haɗuwa, wasu za a haɗu a makaranta, wasu a wurin aiki. Amma a lokacin wai ubanta ita yarinyar ba shi da matsayin a fara tuntuɓarsa domin magana da ‘yarsa. Da zaran ka tuntuɓi babanta cewa kana so ya ma izini, sai a ce maka disqualified. Don me za ka je ka nemi izini a gun ubanta, ita bata baka izini ba? Kuma yana nan, shi kuma ya yadda. Kuma haka wai yana so ya sama wa 'ya'yansa ne uwa ta gari, amma tun ba a je ko ina ba ta fara bashi iyaka: kar ka je gun babana sai na ce ka je. Musulunci kam gata ya sama wa 'ya'ya mata ne ko tonan asiri? Gata ya sama musu. A lokacin da mai neman aure ya tinkari uban mace da cewa a bashi izinin magana da wance, da yawan iyaye sukan ɗauki daman cewa a ba mu dama mu yi bincike, kuma wallahi suna kan daidai, musamman a irin wasu daga cikin ma'aurata maza na wannan lokaci. Wallahi iyaye, ku yi bincike mai ƙarfi, ku yi bincike mai ƙarfi. Ina maimaita, ku yi bincike mai ƙarfi. Matsala tana fitowa a rasa yadda za a yi da ita, mijin ya ƙi baka haɗin kai, iyayensa ko wadda ya zo ya tambaya masa, sai ka ce, a ai tun da kai ka zo, ai kai ma mai ba da ‘yar ne. Kar ka duba wanda ya zo, wa aka zo wa? Domin wanda ya zo ai ba shi zai rana da ‘yar ba, shi kan wakilci ya zo. To idan ka ce wane, ai tun da kai ka zo, babu wani sauran bincike, an baka. Yayin da aka bashi, idan fa ba fata ba matsalan ta taso, shi fa ƙarshen ta ya ce to ni na iya nawa, don haka ku ɗau matakin da za ku ɗauka. Wannan shine walittaka? Da haka iyaye ku zuba ido sosai, ku yi bincike da ake cewa a yi haƙuri za mu yi binciken. Kar ku tsaya cewa me yake da shi, me zai ringa ciyar da shi. Iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. In dai kun yadda da addininsa da ɗabi'arsa, kuma yana da sana'a, akwai rufin asiri, ba zai batta da yunwa ba, annabi ce ku aurar masa. To amma abin da wasu suke zuba ido a kai, bayan dama tun a farko ta fara bashi umarni kar ka je ɗin, da ƙyar daga baya ta ce to ka je, amma fa kar ka ɗauka idan baban nawa ya ce ya baka shine maganan ƙarshe, sai idan fa na tabbatar za ka iya. Sai ake cewa idan ka ji ana cewa mace Allah sa mijinta ne na rayuwa, to akwai kuɗi. Amma ka ji ana cewa to Allah ba ta haƙurin zama da shi, to talaka ne. Irin su Malam Jungudo, idan ka ji an ce ana cewa Malam Jungudo Allah ba ta haƙurin zama da kai, kai ma ka sani. To amma ka cewa Allah sa gidan zamanta ne, to ina jin mataimakin shugaban matasa na jiha wataƙila ya kau da Malam Jungudo. To jama'a, iyaye a zuba ido. Idan aka je irin waɗannan auratayya, idan aka ce an ɗaura aure, don Allah menene laifin da aka ce a auren da aka ce an ɗaura? Uba ya sa ‘yarsa a mota ko ya ɗaura a mashin.
Ya haɗa da gyatuma ɗaya ce kai ta ɗakinta, aka je aka buɗe ɗaki aka sa. Don Allah, me illan wannan auren a musulunci? To amma sai a ce ba ta da gata. Aure kaman ɗaukan mutuwa, aure kaman ɗaukan gawa. Wai idan ba an yi wannan ihu da tsere-tsere, a illata wannan, a tsorita wannan, a ɗaga wannan hankali, wa idan ba a yi wannan ba, wannan ba a yi aure ba. Malam, ba a nan matsalar take ba. Lokacin da ta bar gaban iyayenta, iyaye suna fatan Allah ba da zaman lafiya. Madadin ya ta je ɗaki ta nitsu, a ba ta nasihu da ya kamata ta kula da zamantakewa da miji. Malam, a wannan daren ango zai gayyato abokai da ƙawaye, a ware hotel, a je a zauna, a nemo ganguna, a zuba kiɗa iri-iri, nau'i-nau'i. Akwai na amarya da ango su kaɗai. Za su fito a gaban iyaye tsofi, don bara mu ce dattawa ba, a ce ango da amarya ku fito ku rausaya. Wannan wai ita ce wadda ake tsammani, mijin shine ake tsammanin za su haifar da 'ya'ya masu albarka a nan gaba, wadda al'umma za su ringa sa albarka a kansu. Mata ta daka rawa a gaban iyayen miji, miji ya daka rawa a gaban iyayen mata. Daga baya sai a ce to iyayen ango da amarya kuma ga naku. Don Allah, uban da ya fito ya taka rawa a gaban sirkansa, ko uwar da ta taka rawa a gaban sirkanta, wai wannan ita ce ake cewa tafi da malam wane da dakta wane da mai girma wane, kuma a yi takara, ko kuma a ce an yi gadara da shi al'umma, mutumin kirki ne wane. Wannan auren da aka fara. Wani daga cikin magabata mai hikima, wani mai gida ya zo ya same shi da iyali, yana da ɗansa mai wata 6. Ya ce, na zo ne ka ban shawari, ya zan yi tarbiyyan ɗana? Sai ya tambaye shi, kan umurhu, ɗan naka shekarunsa nawa? Sai ya ce masa sittata ashhurin, wata 6. Sai ya ce laƙatta a karta kasiran, kama kara da yawa. Li'anna tarbiyyata tabda'u bi ikhtiyaril ummi, domin tarbiyya tana faruwa ne daga zaɓen uwa. Uwar da aka zo aka rausaya rawa da uwarta a gaban jama'a, alhaya'u min al-imani, duk wannan ta yi watsi da shi. Ina tarbiyya da za a yi tsammanin an samu na musulunci daga irin wannan tsatso?
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
To Allah ya saka ta shugaban malaman na Gombe Kudu, da mu sharadi da kai, in ban ce ka jawo ba ka yi haƙuri. A irin waɗannan matakai na auratayya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hadisi da yake cewa iyakum a bi khudara dumani. Annabi ya ce na hore ku da auren mata masu siffan ciyawar kan juji. Ina muku kashedi da auren mata masu siffan ciyawan kan juji. Ƙila ya Rasulallah, sabon suka ce ya manzo Allah, wa ma khudara daman, su waye ne ciyawar kan juji kuma? Annabi ya ce almar'atul hasana min bambati su, kyakkyawar mata mala first class, amma a tsatso mummuna, babu addini, babu tarbiyya, gidan ba gidan dattawa ba ne, amma a fuska in ka ganta mata ce nagartacciya mala. Ina amfanin wannan kyawu? Ya ku iyaye, wannan karantarwa da wannan ƙungiya cikin al'umma shine ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Makaranti da ake ta buɗewa domin karantar da 'ya'yayenku, ku tabbata 'ya'yanku suna zuwa, domin irin wannan karantarwar ana karantar da shi a can. Amma inda kuke tattara ku kai 'ya'yanku saboda wai su koyi turanci, wallahi ba za su samu irin wannan tarbiyyar ba. Za a je a dawo, ɗanka ko 'yarka ta yi aure, saboda rashin irin wannan tarbiyya ta musulunci, a wayi gari ta yi wa mijin gadara, miji ya gagara haƙuri. Wani da ta ɓata masa rai sai ya ɓallo tayar, sai ya doka mata a goshi, goshi ya fashe. Ta koma gida, suka ce ki yi haƙuri ki koma. Aka sake jim kaɗan bayan an kwanaki ya ɓalla mata ƙashin hannu. Aka ce haƙuri ki sake komawa. Ta ce ya isa haka. Da ya sake ya ɗauko muciya, sai ta ɗauko taɓarya. Ta kira uwarta, uwarta ta zo, uwar ta shiga. Da ƙarshe dai uwar ta samu wani masauki a wani wuri. Tsakani da Allah, auren da aka ce miji ya ji ya kulle maka matar uwar matarka, wani aure ne irin wannan? To mu ringa sanin wa ake aurarwa ya, kuma mu san irin rayuwar da ake yi. Kar mu bari mu biye kyalkyali kyalkyale na duniya.
Karka ce sai ka samu siffan da kake so na mace, addini shine gaba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ai sai ya ce fazfar bi zati dini, ka zaɓi mabociyar me? Addini. Yanzu kuma malam Jungudan ka bawa yarka dan Allah, kana da matsala? Wallahi baka da matsala. A'a, ai misali ne malam. Eh, ba na ce a bashi ba ne a karamakallah. Yawwa, ko da ya cike, ai misali ne. Yawwa. To Allah ji gudu, Allah ƙara zaman lafiya, Allah ƙara albarka rayuwa, da fatan Allah samu dace. Wa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga Barista Abdulhai Imam Sa'id, ya ja hankalinmu shi ma akan abin da ya shafi irin waɗannan auratayya da ake yi, kaga uwa da adiko kamar farfelan helicopter. Uba ya wuce ado, an caɓa masa ado. Nan a karkace, nan a ɗage, kuma an ce ya yi rawa. To, Allah, an da wani irin rawa zai yi, baya-baya zai yi ne, gaba-gaba ne, Allahu a'lamu, sai su da suke kallo. Allah shiryar da mu, Allah raba mu da ƙarshe mu ce ana rawa, Allah sauwaƙa. To, kafin wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi, akwai neman taimako yadda aka saba. Jama'a, taimaka wannan addinin Musulunci da dukiya. Don haka 'yan agaji su zaga kusa da nesa domin neman wannan taimako. Allah ya ba da abin da za a taimaka da shi kuma ya sa mana shi a mizanin lada. Wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine uban gayya, uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Othman. Kafin zuwan malam, za mu kira Alaramma Alhassan Ahmad Siddan, kuma wanda yake to cin mu'azzin kuka ce an ce fa mai kiran sallah ne na masallaci na ɗaya na Juma'a na Ahlus Sunna na garin Gombe. Don haka kar ka kira sallah, ayan Ƙur'ani za ka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
نعم.
صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Juma'a a garin Kundulun A wannan yanki na ci gaban musulunci na Gwana a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da karantar da sunna. Ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam. Sauran malamai da suka yi aiki don ci gaban musulunci, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya fi musu kurakuransu. Mu'assisi na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Ismail Idris, malamansa, iyaye da kakanni, Allah ya ji kansu. Zuriyarsa Allah ya shi ƙara mata albarka. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya yi ma mutanen Jos gaba ɗaya damuwarsu ta kulle su da aka yi. Allah ya yi wannan matsala. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan jiha tamu ta Gombe. To jama'ar musulmi, ga mu ga hakimin Kundulun, ga 'yan majalisar hakimi, ga digaci, wato hakimi Alhaji Abdullahi Shu'aib. Allah ya ƙara albarka. Kullum nakan yi nasihu a garuruwa irin waɗannan cewa ci gaba ya zo, Allah ya kawo ci gaba. In aka samu hanya, to ko ina komai nisan wuri, to sai ka ga ya zama kusa. Yanzu da kafin mu zo garin nan kwari nawa muke ƙetarewa, wata motar ma ba za ka fara sa ta a hanyar ba. To yanzu ni an zo ma ban sani ba, sai na ga an yi kwana, na ce ina, ya ce ai an zo. To hakimi, muna ƙara murna. Kuma ci gaba da ake son kawowa tsakanin nan da Kurɓa, ci gaban a'a gidaje da za a yi masu ɗimbin yawa, da kuma kasuwanni da gwamnatin jiha za ta yi, Allah kai mu lokacin. Kuma kar ku yi ƙasa a gwiwa, domin in mutum ya yi ƙasa a gwiwa zai yi irin ta waɗancan yamma da Gombe. Aka zo aka mamaye su ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa. Suka ce ci gaba ya zo, yanzu su masu gadi ne kawai, ba abin da suke sai gadi. Wallahi tallahi, a tambayi Malam Muawiya. Saboda haka kar ku zama irinsu, ku riƙe da kyau. Wanda ya ce zan sayi gonarka, ka ce a me za ka yi? Ya ce zan yi kamfani. Ya to a yi lissafi, a zo a sa lauyoyi, a yi rubutu, ka kashe kuɗi kaza a wurin, ka yi shekara kaza, ka fita, sai a ci gaba da bani haya. Haka ake yi inda aka waye. Yanzu akwai wani wanda ya fara gini bai ƙarasa ba, sai wasu suna muna so za mu kama haya. Ya to ku ban kuɗi in ƙarasa muku. Suka yi lissafin kuɗin haya na shekara kaza, suka ba shi maƙudan kuɗi, wallahi. Ya ƙarasa musu aiki, suka shiga. Idan shekarun suka ƙare, to sun gama haya. Amma kul mutum ya ce sayar min, ka sayar masa, to ka zama mai gadi. Lokaci kawai ake jira. Allah kiyaye. To jama'ar musulmi, wannan ƙungiya mai albarka da take kewayawa lungu-lungu, sako-sako a wannan jiha don wa'azi, gaskiya ina gode Allah, ina yaba wa malamai da ake ƙoƙari a halarci gun wa'azuzzuka. Kullum nakan yaba yadda muka je Ɓillir wato makon da ya gabata, jama'a suka haɗu a fada. Kai, akwai ƙarfin gwiwa. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Ita ƙungiyar Izala duk inda ta sauka alheri ne, don ba abin da za a yi face karantar da mutane tauhidi, kuma jakadu ne na alheri.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika jakadu da yawa a wurare daban-daban. Yaman da yake gari ne na Ahlul kitabi, Yahuda da Nasara, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jinjina malami sahabi, sannan ya tura shi Yaman. Mun ji inda ya tura Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, da ya zo zai ne masa training kama aiki, ya ce bima taqdi idza arada alayka alqada'u, idan hukunci ya zo maka da me za ka yi hukunci? Ya ce aqdi bi kitabillah, zan yi hukunci da littafin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam tajid fi kitabillah, in baka samu a littafin Allah ga abin da Allah ya ce a wannan hukuncin ba, ya za ka yi? Ya ce aqdi bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zan yi hukunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa in lam tajid fi sunnati rasulillah, qala ajtahidu ra'ayi wala alu. Ya ce zan yi iya ƙoƙari in yi ijtihadi, ba zan takaita ba, zan yi dage. Saboda me? Saboda kun san waye Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji waɗannan amsoshi ya ce ka ci, je ka Yaman. Ya ci jarabawar. Shi yasa ake son in zaka sa mutum aiki ka jarraba shi. Wa izibtala Ibrahim rabbahu wa Ibrahima rabbuhu.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه ربه بكلمات.
Rabbahu Ibrahima rabbuhu Ibrahima.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Wa izibtala Ibrahimu Ibrahima rabbuhu, a lokacin da Ubangijin Ibrahim ya jarraba shi. Malamai masu tafsiri, jarraba da asuwaki ne da tsarki ne waye jarrabawa dai Allah ya ce ya yi masa. Fa'atammahun, sai ya cika jarrabawa, sai ya ci. Da ya ci jarraba sai ya kala inni ja'iluka linnasi imama, to ni mai sanya ka ka zama limami ne ga mutane. Saboda me? Ka ci jarrabawa. Qala wa min zurriyati, qala ya Allah hadda zurriyata ma. Qala la yanalu ahadi adh-dhalimin, ya ce a'a, alƙawari na baya samu azzalimai. Zurriyarka in dai mutanen kirki ne to hadda su, in azzalimai ne to ban da su. Saboda haka akwai tsari na jarraba wanda za a baiwa aiki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Abu Mu'adh ibn Jabal, ka san Yaman din nace sai an zaba, an taba tura Ali ibn Abi Talib ma, aka zabi Mu'adh ibn Jabal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'lamu ummati bil halali wal harami Mu'adh ibn Jabal, wanda yafi kowa sanin halal da haram a cikin al'ummata shine Mu'adh dan Jabal. Ka san ba ƙarami ba ne. Sai ya ce masa innaka ta'ati Ahlul kitabi, innaka ta'ati qauman Ahlul kitabi, zaka samu mutane Ahlul kitabi ne a Yaman, Yahudu da Nasara. Fa'alimhum wa awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Farkon abin da zaka fara kiran zuwa gare shi, su shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Farko awwalu ma tad'uhum ilaihi. Saboda haka farkon abin da ya kamata a yi wa mutane wa'azi a kai ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, ba hajji ba ne, ba aure ba ne, ba kasuwanci ba ne, ba gado ba ne. Farko shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inhum ata'uka fa'alihum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi laylihim wa laylatihim. Idan suka yadda da kalmar shahada, to.
To ka ce musu Allah ya farlanta mun sallah guda biyar a dare da yini. Shine lamba ta nawa? Ta biyu. Fa inhum ata'uka fa'alimhum, ka sanar da su, anna Allah farada alaihim zakat tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila, wa fi riwaya ala fuqara'ihim. Ka faɗa musu Allah ya wajauta musu zakka da za a karɓa daga mawadata a raba wa fuqara'u. A nan ya tsaya a riwaya da ya zo ta Bukhari da ta Muslim, duka ukun nan su aka faɗa. Me yasa aka bar sallah da hajji? Me yasa aka bar azumi da hajji? Malamai suka ce farko dai kalmar shahada wannan dama ba ja, number one ce. Amma ba a faɗi azumi ba da hajji don sun sha bamban da zakka da sallah. Zakka dai in ka ƙi bayarwa za a kwata da ƙarfi, don ba haƙƙin mutumin ba ne, haƙƙin dukiyan ne. Saboda haka mai dukiya ko mahaukaci ne za a ɗau zakka, ko yaro ƙarami ne za a ɗau zakka. Amma sallah ta abin nan, azumi ya wajaba akan yaro ƙarami? Hajji ya wajaba akan yaro ƙarami? Kuma ba a ce wanda ya ƙi zuwa hajji ko wanda ya ƙi azumi a kashe shi, ba a faɗa wannan ba. Abinda aka ce wanda ya ƙi zuwa hajji, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Wanda ya ƙi ya butulcewa zuwa haji, an bashi da Allah. Amma an ce wanda ya ƙi sallah a bashi da Allah. Yawwa, to shi ma azumi in ka tilasta mutum ya azumi da ƙarfin tsiya sai ya sha ruwa baka sani ba. Yawwa, kaga kenan in ba shi da imani zai warware wannan. Saboda haka malamai suka ce shine dalilin da aka faɗi kalmar shahada, sai aka faɗi me? Sai aka faɗi sallah, sai aka faɗi me? Sai aka faɗi zakka. Don in zakka ta zauna sosai daula za ta kafu. Amma in aka zama ba a ba da zakka to akwai matsala. Allah taimake mu. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka ji wa'azuzzukan malamai daban-daban akan abin da ya shafi mu'amala ta auratayya, babu shakka aure sunna ce a dunkule gaba ɗaya. Amma akwai wanda aure yake zama wajibi a kansa, akwai wanda aure yake zama makaruhi, akwai wanda aure yake zama mustahabbi, akwai wanda aure yake zama haramu a kansa. Yadda malaman fiqhin musulunci suka kakkasa abin kashi-kashi. A dunkule aure sunna ne. Muna godiya ga Allah don ya kawo mu duniya ta hanyar aure. Domin wanda ya zo duniyan nan aka ce ya kai ka zo, ya ce bai sani ba. Ya samu matsala ko bai samu ba? Amma ai tsakaninsa da Allah ai bai yi laifi ba shi, amma darajarsa ta faɗi. Sai idan kun duba babin limanci aka ce wanda majahulul hali da kuma wanda aka danganta masa da cewa ɗan zina, to darajarsa ta faɗi, ba za a sa shi limanci ba, sai dai duk in irinsu ne a garin. Allah kiyaye mu. Saboda haka jama'ar musulmi, mu gode wa Allah. Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya halicci matarsa daga jikinsa, sannan daga nan wa baffa minhuma rijalan kathiran.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Ya ce me? Allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine Allah ya halitta daga ƙasa.
Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta wa ran matarsa tare da shi. Zauja yana zama mace, yana zama namiji, amma banda babin gado. Babin gado sai an sa ta'un dole in mace ce. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya yada maza da yawa da mata da yawa, minhuma, daga Annabi Adamu da Hawwa alaihi wassalatu wassalam. To abin da za mu fahimta a nan shine, ya jama'a, daga mutum biyu ne a duniyan nan muka zama haka. Ga mu nan ba mu san nawa ne yawan mutanen duniya ba, sai dai kwatance a ce ƙasa kaza tana da mutane kaza, ƙasa kaza tana da mutane kaza, kuma kullum ƙara yawa ake yi. An yi ƙidayar farko a Najeriya, mutanen Najeriya miliyan 45 ne. Aka sake yin ƙidaya miliyan 55, aka sake ƙidaya miliyan 70 da wani abu, aka sake ƙidaya miliyan 120, aka sake ƙidaya miliyan 140. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga miliyan 140 nan ba a sake ƙidaya ba. Yanzu ana ce 'yan Najeriya miliyan 200 da wani abu. Ƙaruwa kullum, ƙaruwa kullum. Za ka gane wannan in ka duba gidanka, da daga kai sai matarka. Alarama, ku nawa ne yanzu? Su huɗu ne, da su biyu ne, yanzu su huɗu ne. To idan aka sake jimawa, aka sake jimawa fa? Allah taimaka. Saboda haka Allah ya yaɗa alheri a wannan duniya. To amma fatan da muke yi, yadda aka haife mu ta hanyar aure, to mu haifi ‘ya'ya ta hanyar aure, su haifi ‘ya'ya su ma ta hanyar aure, su haifi jikoki ta hanyar aure, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alfahari da yawan al'umma na kirki, banda na banza. Kuma kullum idan aka zo maganar aure, nakan ƙarfafa zukatan matasa, in ce ina matasa, ina matasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanki da yake da ikon ɗaukar ɗawainiyar aure. An ce ba'ata mu'amalar auratayya miji da mata, malamai suka sako da abinci, da wurin zama, da tufafi, da magani, da kaza, duk wanda yake da iko ya yi aure. To wanda ba shi da iko fa, falyasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlih. Wanda ba shi da ikon aure ya kame, walista'fif, ya kame, hatta yughniyahum Allahu min fadlih, har Allah ya wadata daga falalansa. Shine hadisin ya fassara maka wannan. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yastati' fa alayhi bis sawm fa innahu lahu wija'un. Saboda haka wanda yake buƙatar aure ya nemi aiki tun farko, domin wanda ya yi aure ana neman ciyarwa dare da rana aƙalla sau uku, ana neman magani in ba lafiya, ana neman inda za a ajiye matar cikin rufin asiri. Kar kana wucewa kana hango ta tana tsugunne, ba gun zama bai yi ba. Saboda haka matasa masu neman aure, ku nemi kuɗi. Watakila sai muku gwari-gwari. Ku nemi kuɗi mai yawa, mai albarka, domin ba yadda za a yi mutum ya yi wa ɗiyarsa tarbiyya tana ƙarama tun daga zaɓen uwarta, kamar da muka ji bayani. Domin wanda ya zaɓi uwa ta ƙwarai ana fatan samun ‘ya'ya na ƙwarai. Ya yi musu tarbiyya, ya sa ta a firamare ta yi shekara 6, ya sa ta a sakandare ƙarama shekara 3, babbar sakandare shekara 3, shekara 12, ta yi ajin haddan Ƙur'ani, ta yi ajin malja'us sunna islamiyya, ta yi kaza, ta yi kaza. Waye biya kuɗin? Ubanta. Kuma duk wannan bala'in wahala da ya sha shekara 12 tana karatu iri-iri, in ma a sakandaren kawai ta tsaya, sai ya zo aurar da ita ya shiga uku. Ya ce, wai yo Allah, ‘yata ta isa aure. Duk wannan wahalar da ya yi, Kai da kake son ka aure ta, ba za ka tara kuɗi mai yawa ka hutar da shi ba? Amma wani ya ce, malam, na sai da rabin rumfa na aure da 'yata. Na ce, 'ya'yan sun ƙare ko akwai saura? Ya ce akwai saura mai malam. Na ce, to in ka tayi aure da su, su kuma me za ka sayar? Kaga matsala kenan. Don Allah mu hutar da iyaye, wahala ta ishe su. Mutum ya zauna a gindin inuwa, an yi an yi da shi ya koyi sana'a, yaƙi. Yaƙi ya yi noma, ga daji ko ina. Yaƙi ya yi komai, yana inda Allah ko a caɓan da in mutum ya tsare tsakanin da Allah ba sana'a ba ce. Sai ya zauna ya canja inuwa an jima, in an jima sake canja inuwa. In ya ga yarinya ta wuce ce, kai, ina ma wannan uban ta ya bani ita. Ya bani ita, ya bani gida, ya bani mota, ya bani jari. Don in ban da hauka, ba ka da sana'an komai. Ba akwai irinsu. Ya ki komai. Wani yana duk wata wuce sai ya yi mata kwatance. Eh, ya ce wai ɓarayi ne suka ɗauke kuɗinsu suka sai mota. Ya ƙi ya yi sana'a. To jama'ar musulmi, kun ga yadda muka ji bayani cewa in za ka nemi aure sai ka nemi izini. Ka dubi fuskarta da tafuka, wakila da bayan hannu, wakila da me bayan hannu, bayan tafin hannu. Kar a wuce nan. Malaman suna suka ce wanda zai yake so ya wuce nan sai dai ya aika mace ya ce ta duba masa fiye da fuska da tafi, ta zo ta yi masa bayani. Yursilu mar'atan ya fiƙu biha, ya aika macen da ya yadda da ita ta ba shi labari, amma shi ba a yadda ba. Sannan in an zo hira, ana yin hira ne don a gano yanayin zamantakewa, zai yi ko ba zai yi ba. Wasu sauran ba san amfanin hiran ba. Ai amfanin hira, ana zauna a tattauna, ka ga irin wayanta, ka ga irin dabararta, ka ga irin haƙurinta, ka ga irin rashin haƙurinta. In aka tattauna, in kana da basira za ka gano. Idan ba zai yi ba tun farko kar a fara, kuma kar a zauna daga kai sai ita. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna ma'a imra'atin laysa ma'aha dhu mahramin minha fa inna thalithuhuma shaytan. Wanda duk ya zauna da mace su biyu, khalwa shine aje inda ba za a gansu ba, inda ba za a gansu ba shine khalwa. In dai suka yi haka, to shaidan ne na uku. Ka taba ji shaidan ya ce su yi alheri? Saboda haka kar a yi wannan. Sannan kuma kowa ya san daidai da shi. Wani rigiman tsiya ya je ya rikito abin da ya fi ƙarfinsa, sai an zo ya kasa riƙewa, don ta saba da abin da a gidansu ba irin gidanku ake, ba irinsu ake a gidanku ba. Shi yasa aka ce alkafa'atu addinu. Asali kafa'a kashi biyu ce. Ta farko tilas addini, amma kafa'an zaman lafiya ƙwarya ta ƙwarya. Dole ta zama musulma, kai ma musulmi, wannan wajibi. Amma kafa'a ta neman zaman lafiya ita ce talaka ‘yar talaka, sarki ‘yar sarki, hakimi ‘yar hakimi. Haka ne ko ba haka ba ne? Buloniya ɗan buloniya. Yanzu ba ka ga auren da aka yi kwanaki ba? Yanzu bisa wila wannan auren kada tsamman ba su yi kafa'a ba. To wani ya je mana kai alarma ka je ka ce kana neman yar gidan. To amma musulunci ai bai hana ka ba, bai hana ba. In aka yi da aka baka yayi. Abdurrahman ibn Auf ya kanuwarsa Bilal ya aura. Kanuwar Abdurrahman ibn Auf ba Quraishi, Balarabe, farin fata, Bilal baki, bawa da aka yanta daga Afirka, ya auri yarsu. Saboda me? Saboda addini ya hada. To suna da imani su sosai. Amma yanzu in an kai wanda ya fi ƙarfinka, wa zai tuna cewa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Wa zai yadda ya ja maka? Shi yasa Shekul Ashalul Madariki yake cewa wal mansusu alaihi, wanda muke cewa askari ba, wal mansusu alaihi annal abdal muslima khufu'un lil hurra al arabiyya. Bawa musulmi, bawa musulmi ya dace ya auri ya balarabiya. Musulunci bai hana ba, amma in ba imani cikakke kana tsama duk abin da kai ba za a rena ba, tunda gidansu ya wuce gidanka. To idan kana son zaman lafiya a irin wannan zamanin, ka nemi daidai da kai. Allah taimake mu. To bayan wannan ya jama'a, kun ga ana aure, an ɗaura 5, an ɗaura 10, an ɗaura 20. Wata ran da aka dinga ɗaura aure, wallahi sai da na gaji, na ce jama'a ku yafe min, na tayi na tafi. Aka ce je ka an yafe maka, ya ki karewa. To amma saki kuma ana ta yi, ana ta saki. Yanzu alkali yake da yanzu suke ganin abubuwan cin sakin nan kam, wanda yake so ya yi baƙin jini a duniya ya riƙa auren mata yana sakewa. Eh, komai kirkinka in kana aure kana sakewa, to ka zama mutum banza. Ba wanda za ka sako ‘yarsa ko ƙanuwarsa ko ya dukkansa kowace ce ka aura ka sake, su yaba ka su ce kai ne mutumin kirki. Kuma wanda ce shi dai baya sa'a, sarki rashin sa'a, wai shi duk matan ba su da kirki sai shi kaɗai shi ne mai kirki. Ka san ba za a yadda ba a ce kullum kai baka sa'a, matan su ne masu laifi. Haƙuri ake yi malam, haƙuri ake yi. Ba yadda za a yi a zauna ba ta saba maka ba, a zauna ba ka saba mata ba. Shi yasa masu hikima suke cewa wanda duk kaga ya tsufa da mata, ta tsufa da shi tun ta sakun lallan ƙuruciya, ka gaishe shi ka gaishe ta. Duk sun yi haƙuri da juna, ba wanda bai bata ɗan uwansa rai ba. Bayan wannan ya jama'a, idan muka duba sakin nan kam son sa ake yi ne. Idan ka sake mace da 'ya'ya, wani ya saki mata da 'ya'ya 7, duk ba wanda ta isa aure, ba wanda ya gama sakandare a cikin mazan da matan duka. To wannan 'ya'ya shi yayi wayo ya ce ni kan ina uwarsa ne, ya ce ai babanku ya sake ta. Sai su ga tambaya me ta yi, sai aka ce uwarku muguwa ce ta ki zama, har abada ba za su ga kirkinta ba. Idan kuma aka ce babansu mugu ne shi ya kore ta, har abada ba za su ga kirkin babansu ba. Saboda haka ku sa 'ya'ya a cikin damuwa su rasa inda za su shiga. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ba sa gidan ubansu da ya sake su, da ya saki uwarsu don ana cutansu, ba sa gidan uwarsu da ta yi aure a can nesa da gari, ba sa gidan kakanninsu. Hanyar lalacewa kenan. Kuma da yake shari'a ba ta son sakin, sai aka ce in an zo sakin a yi ɗaya. Kafin ma a yi sakin ba ce a yi sulhu ba. Fa ba su haka min ahli wa haka min ahliha, a zo a zauna. Idan abu ya ƙi, wala ta kafuna shuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun, duk ba a yi ba. Idan duk ya ƙi sai an yi saki dole. Aka ce a jira sai ta yi tsarki, duk dai don a yi haƙuri ne har a huce. A jira sai ta yi tsarki. Idan ta yi tsarki aka ce a yi saki ɗaya. Idan aka yi saki ɗaya aka ce ta zauna a ɗakinta ta yi idda. Duk dai ba a son rabuwan ne. Saboda me? La tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kai baka sani ba miji, mai yiwuwa Allah zai farar da wani abu. Me farar da wani abu? Shine ka huce kafin ta tsarki uku, ka huce sai ka ce na mai da ke. Duk dai don ba a son rabuwa. To amma wani gadara yake da yawan sake, yace ni kuma ina ruwana, mace za ta yi min gadara ne sai in sake ta. Guda nawa na sake? Wani ce iya ƙirga maka matan da ya sake. Wai shi ya gudu ne ko kun ɗauke shi? Allah rama. To jama'ar musulmi, ya kamata wannan babin a dandaka shi sosai, saboda akwai abubuwa da yawa a ciki. Sau da yawa an zo auren bazawara Sai liman ya ce ta gama idda, ya ce ta gama idda. To ni ina son wannan wurin ma ana kwamacala a wurin a riƙa tambaya da kyau. Kai da kace ta gama idda, ka san meye iddar? Kuma uwarta ce ta faɗa maka ko ita? Ku lura da wannan da kyau. Wata ba ta yin tsarki wata-wata, sai ta yi wajen wata ta ɗaura aure bayan ta haihu ba ta jini sai ta yaye, amma ta zo kwamacala an ɗaura auren haka ba ta jini ko ɗaya ba. Ma'an Dauda ya san maganar. Aka dinga yawo a garin nan. Ina ubanta? Yana nan. Ina uwarta? Tana nan. Aka dinga musu da uwa da ‘yar. Ta ce ni na gama idan ce ƙarya kike, kin gama. Ya ta ce ban gama ba. Irin wannan ina ranansa. Saboda haka wannan wurin na cewa an gama idda ko ba a gama ba, shi mai cewa an gama ɗin ya san iddar? Allah ya sauke. Saboda haka ya kamata idan aure ya yi kyau, nan ake fatan samun zuriya ta ƙwarai. In aure ya fara gurguncewa tun wurin ƙulla shi, to matsaloli. Allah kiyaye mu. A nan zan dakata, kuma da sunan Allah hakimi zai zo ya yi jawabi kamar yadda ya saba. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari uban gayya uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ashe Hamza Adam Abdulhamid Uthman. Tsayawan malam ke da wuya, kuma yanzu mai girma hakimi na wannan yanki na Kundulum, Alhaji Shu'aib Muhammad Abdullahi, shine zai zo yanzu ya mana jawabai. Don haka Allah ya bada, tafaddal, tafaddal, Allah ya bada nasara. Na san bare daɗe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko wannan yanki nawa yau ya albarka, alheri ya sauka, Allah ya saka da alheri. Domin ƙungiyar Izala ni'ima ce, kuma Izala alkhairi ne, Allah ya ƙara mata alkhairi. Ina fatan alkhairi da dukkan godiya da dukkan matakai, tun daga mataki na ƙasa har zuwa ga matakinmu na jiha. Akarmakallahu, shugaban majalisar malamai namu na jiha, a Sheikh Hamza Abdulhamid, Allah ya saka da alheri. Ga shugaban malamai na Gombe ta Kudu da na Gombe ta Arewa, Allah ya sassaka da alheri. Kafin kuma na ce wani abu, akarmakallahu, maganan auren nan, Barista Abdulhamid, ka shiga jikina ƙwarai ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Ba don komi ba, akarmakallahu, wai an je ga Yariman Gombe ya ƙi ɗaura auren, a turo wurin hakimin Kundulum, a sai ni ban sani ba, ba a yi zaɓe ba. To babu uwar. Akarmakallahu, a daɗa jan hankali, a daɗa nanatawa maganan auratayyan nan. Karatun babu, tambayar babu, mu kuma gashi 'yan ta'adda sun mana yawa. 'Yan ta'adda sun mana yawa, kuma kullum aifansu ake yi. Na gane ta inda ake aifo su nan, ba a bi ta asiri. Akarmakallahu, Allah ya saka da alheri. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske, inda ake aifo 'yan ta'addan nan, wallahi akarmakallahu, kullum tun ina shari'ar 'yan ta'adda na gaji. DPO ya ce yaya, hakimi in ce ba zai yiwu ba, a sai ƙasan ne daga can ba a zaɓo ba an aifo su. Allah ya sauwaƙe.
To zan yi amfani da wannan dama in ƙara kira da wannan ƙungiya tamu, Ubangiji Allah ya ƙarfafe ta, Ubangiji Allah ya ciyar mana da ita gaba. Duk wanda ba zai shiryu ba, akar makallahu kan na yi nisa don ba wa'azi na tsaya ba. Allah ya shirye shi. Mu dai mun san wannan ƙungiya ni'ima ce, mu dai mun san karantarwanta, muna kuma tare ana karantar da mu, muna karanta, muna karanta, muna karanta. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah kuma ya ƙara maimaita mana akar makallahu. Da zan so a sake kawo na jiha ko nan da wata ɗaya, ko nan da wata ɗaya a kawo wannan wa'azi na jiha. Akar makallahu, kuma kamar yadda na sa roƙo wannan masallaci namu na Juma'a, muna fata malam assasa mana Juma'a a nan daga cikin jerin masallatai namu, tun daga masallaci na ɗaya, na biyu, na biyu, na biyu, har namu ko ya zo na 300. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, gundi ne. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya. To, kafin wanda zai zo ya yi addu'a, Gombe ta Kudu tana da wa'azi ranar Ladi ko? A gobe. Gobe Allah kai ma kofan Alhaji Sule na Isiya Gaya nan Sitel Locus kenan. Gombe Local kam na ga ba ta da wa'azi. To ana nan ci gaba da towa, Allah ba da nasara. Sannan gona ma ta riga ta yi mitin jiya insha Allah, Allah ya albarka. To sai sati na gaba ne in Allah yadda. Don haka yanzu wanda zai zo ya rufe da addu'a. To, eh.
To, batun wa'azi dai na jiha da mai girma hakimi ya nema, su mutanen yankin Gwana nasu ne, idan nasu ya zagayo suna da iko su sa shi a nan, kuma suna da iko su sa shi a inda duk suka ga ya dace. Allah ya saka.
To, alhamdulillah, yanzu wanda zai zo da rufe da addu'a shine shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, Ustaz Dauda Abubakar. Kuma akwai wanda ya turo yana neman addu'a, akwai wani ma wanda ya sake turo yana neman addu'a, akwai wanda baya turo yana neman addu'a, kai akwai waɗanda suka turo da yawa suna neman addu'a, ni ɗin ma ina ciki. Ya Allah samu dace.
Sallu ala nabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, muna roƙonka wannan gari na Kundulun, Allah ƙara.